Na daina shiru da bakina. Na daina shiru. Dole sai na magana kan wannan.
Me yake faruwa?
Sai Saude. Sai Saude. Kan da ke ma magana nake. Ina wannan take? Ina rago suke? Salma!
Me yake faruwa ne?
Ina duk ku fito, ku duk ku fito gaba ɗaya.
Rikici ne yake faru.
Na kasa na gane cewar ku zaman aure ba ku san me aure ba. A kawai kuna zaune zaman aure amma kun kasa sanin me aure. Ba zan yi wa tukar hanci. Wannan zaman aure tunda dai ku ba ku san me aure ba, to za na gaji. Zan sauke muku ku je gidajen ku kawai in sake zubi.
Me gida, me kake cewa ne wai?
Ta na ce zan sake zubi.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri. Me gida, me yake faruwa ne wai? Me muka yi muka, mai gida? Shekara da shekaru muna tare, tashi ɗaya ka ce zaka kora mu duka, me ya faru wai?
To ya ki ji. Ba kin tsaya kina wani ratattakewa ba, idan zaki kukan jini sai kin tafi gidan tsoho. Wannan wulakancin ba zan zauna in ɗauke shi ba.
Wallahi tallahi babu inda za mu je. Zama daram a cikin gidan nan.
Ke ce mara kunya.
Wallahi babu inda za.
Ke ce mara kunya, dama ke kike zuga su. To tsaya ki jin gaya miki. Shi aure na mutum biyu ne. Matsawar miji yake ya gaji, ita mace ta yi haƙuri ta je gidansu.
Wallahi zama daram a cikin
To shi ke.
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, dan Allah ka yi haƙuri ka rufa mana asiri.
In ka kulle ma za ka buɗe da hannun.
Ke ce mara kunya ko?
Mai gida.
Gafara daga nan. Ba za ki ga wulaƙanci.
Inda za.
Wayo
Ya sa miki tafi wallahi.
Inda za. Ka buɗe ka kulle ma.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Na dai ɗaure ƙofar ɗakin ko?
Buɗe ma za ka kunce da kanka.
Lafiyar wallahi.
Wallahi za ka zo ka kunce da kanka.
Yanzu abin da za mu yi da ku. Bari in je in samu amini na. Yanda ta kaya kuma za ku ji. Kuma na ɗaure ƙofar ɗakin, saura ki kunce tunda mara kunya ce.
Dole sai na buɗe. Da kanka ma za ka zo.
Mun shiga uku, yanzu ya zami.
Bibiyar ka yake yana to.
Yanzu wai ne mafitar wa akan maganan nan da ya faɗa?
Ni fa wallahi tallahi abin nan ya ci tura. Babana kawai zan kira in gaya masa dan shine daidai da shi. Wallahi daidai yake da shi wallahi.
Allah sarki, ku da kuke da iyayen kenan, mu da muke marayu. Ai sai dai mu kai wa Allah kukan mu, Allah ya kawo mana mafita.
To Allah ya sa mu dace.
Shi ko yaro na a gida ne. A gidan
Ka ki cewa komai.
Ina jin ka.
Na gaya maka magana daga gindin ce kace mu dawo nan. Haka ba. Abin da ya sa ne wannan tunanin.
Eh.
Ka san kai mikiya ne uwar hangen nesa. Ina yi daka ma shawara ce Allah ya maka wannan kwakwalwar. Da kyau. Ka ban shawara akan matsalar gidana. Abubuwa sun damalmale, ni na yanke shawara. Cewar mata na kawai zan sauwaƙe musu in kore su in sake zubi kawai tun daga mata nan tsala tsala.
Daushe.
Gana tsiya.
Ai ke ne baka biyo hanyar da za ka warware wannan matsalar ba gaba ɗaya.
Ba ni shawara.
Akwai hanyar da za a ci musu mutunci a sauƙaƙe. Ka samu dorina.
Ye?
A dorina mana.
Dorina bulala fa irin wacce ake zane yara.
Ita fa bulala.
Kuma in samu dorinar kamar zan kai auraki kasuwa?
A'a. Ai kamar ƴaƴan jakaya ka za ka yinga jibgar su. Kowace ka zane mata jiki ciki da bai.
Kuma ka dora na turba mai.
Shi ne magana.
Allah maka albarka wallahi. Kaga wato wacce za ta jure duka ta Wacce ba za ta jure dorina ba ta gidan ubanta.
Ta zauna. Eh, amma tun Tunda ba ƴaƴan jakai ba ne, kaga kowace kama gaban ta za ta.
Allah maka albarka. Yanzu yanda ka ban wannan shawarar na ji daɗi.
Eh.
Zo mu je wajen lawan din karɓa maki. Sai na karɓa maki. Duniyan nan za ka ban shawara.
Mai kyau.
Ni wulakanci.
Eh.
To zan maka alheri.
Kaɗan sai gani.
Zo mu je.
In ma akwai jaka da ta jure. To akwai wata shawara.
Gidan daushe.
Ba eh?
Magana muke son mu yi da kai kuma tana da muhimmanci.
Well done. Haka nake so da ma irin wannan. Kin san tsakanin miji da mata a dinga samun transaction. Transaction. Kin san abin da nake nufi da transaction? Canjin yawu.
To mai gida, game da dai wannan abubuwa ne da suke faruwa da wannan sana'a taka.
Eh.
Nake son da ka yi haƙuri a batta. Ba daɗi cikin gidan nan a ce kana ci da wannan abubuwa, sigari, ga su nan dai abubuwa marasa wannan. A ta shigowa gidan nan kowa da kowa gida ba kwantar.
Eh.
Ban jin daɗi, nake son a haƙuri a yawa a nema.
Ba za a canja ba. Hakan aure ki. Ko da naje neman auren ki na faɗi na yi ƙarya.
Gidan daushe.
Shawara ce mai gida, kuma na ga in ba hidima sai abin ganin nan ba daɗi.
Ba to ba na son wannan shawarar. Lokacin da naje auren ki aikin mahaifinki ya sani, na san shi.
Allah shi baka haƙuri mai gida.
Allah kuma ka shirye ka shirye mu baki ɗaya.
Idan bakin ki bai kiyaye irin wannan katsalandan din akai na ba, wallahi ina dukan da ne wa baraka jiya yarinyar nan masu shigowa na, wallahi zan miki irin sa.
Gidan daushe.
Allah shi baka haƙuri.
Salamu alaikum.
Fatan mu Allah cika mana da kyau da imani. Alaikum salamu. To shigo mana.
A bada sigari.
To shigo mana. Gidan yan sanda ku zo. Wata iri?
Ko ce
To.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Ko kuna ma?
A, akwai lita ce.
Sai kunna ma. Ina yi wa Allah na tuwa zanga wallahi azimi.
Amma
A saka hanya ai shine daidai gogwa.
Amma mai gida Allah ai dace.
Ta
Ƙaramin yaro dai kuma wannan ya zo ya sallama. Ka haɗe shi ka ma jika da shi. Haihuwar nan.
Eh.
Ya sallama ya zo ce kamar shi sigari kuma ba sannan ai kamar ba tarbiyya ba.
Cewa ba shi sigari ni na turo shi ba na son irin wannan katsalan din na gaya miki. Ni na haife shi?
Ba ka haishe mai gida ai daɗin na kowa ne.
A tsauni ai ba ɗana ba ne.
Ba daɗi wannan ba tarbiyya ba ce dan Allah mai gida a haƙuri. Wannan sana'a a haƙura a barta ni dai ban so.
Ai sai ki. Benson saura guda 40, Rosumin saura 9, Asfen.
Allah ka shirye ka mai gida, Allah ka shirye mu baki ɗaya.
Ke, kwana na mafi so nake in koma Lagos.
Kai kuma Lagos ɗin.
Wai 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 wai, ai Lagos akwai kuɗi. Kana irin wannan? Bayan wannan ɗin kuma can ƙasa kuma wani abu ne.
Wanda kake samu nan mai gida kuma ka tafi Lagos.
Yauke ga bakin labari. Zamana a Enugu shekara 40 da ta wuce. Inda kiji kin gaba kin ga an kafa ba. To ta mu ci.
Ta mai gida amma da ya kamata a duba dai abubuwa dai a dai rage su ko ba a rage.
Ba za ki Ba za ki ce Bakin ki ba zai fita daga wannan maganganun ba.
da amma Allah ka sa maka abin gani. Mai gida zan ɗauki an faɗa zai haɗi maka amma Allah shi baka haƙuri.
To.
Gidan daushe menene yake faruwa a gidan daushe?
Ya ta biki san rabi ba.
Gidan daushe. Gidan daushe.
Ya ta har yanzu rabi in kin san rabi a tsiya ta Allah ya tsine min albarka biki san da ba.
Gidan daushe. Gidan daushe. Gidan daushe.
Ai ƙarya kike kice in yi haƙuri. Ma zuga ki ake ta zo ƙarshe. Ke kina ganin ƙuran ki nake ko? Kina ganin ƙyale ki nake. Sai ayo waje, ayo waje. Ayo waje, ayo waje. A fito waje. A fito waje. A zuwa yi waje.
Gidan daushe.
Za ki min wulakanci, na fi ki iskanci wallahi. Wallahi biki san da ba ne. Iska ne ni cikakke.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yaya.
Yau abokina gidanka nake so zan Ya gari.
Yaya, yaya, taushe? Ya.
Oh, yau dai ta faru ta ƙare.
Eh.
Yarinyar nan tana ta min wulakanci na tsaman nama.
Eh.
Dan da ta shiga ba ta nan take fita ba. Yau na ce ta zo ƙarshe gashi nan.
Kenan.
Ake wata kungulmar TV ga tun da aka zo bata fidda hoto ba ga ta nan.
Gaba ɗaya.
Daman ƙarya ce.
Ya ƙwarai.
Aminin ka da abin da yake zuwan mana da shi daban kenan. Yau ya tashi sai ka ce wani ɗan shaye-shaye. Kullum sai ya zo mana da wani sabon abu. Gaskiya na gaji wallahi.
Sai ta yi
Na gode.
Mijin naki kike gaya wannan kabar tasa da kike gani sai ya daga ta zaki shiga aljanna. Sha sha sha.
Na gode nawan. Ai burge ni kake. Ina so kana son sa. Dole. Shi mutum mutum. Na gode.
Gaskiya mun gaji da irin abin da kuke mana. Mun gaji.
Ke take marar kunya wato ita ta mana kara har kika zo kike daga murya ko? To wannan abokina ne haka muke. Kuma da abin da ya gidan nan in duka ya da ki banza.
Shine yayi.
Wannan abokin naka ya mari matarka a gabanka ba za ka iya ɗaukan mataki ba.
Ya miki albishir. Wannan in dai muna da yawan rai zai bani shawarar da zan fara duka da fulanki a nan gida.
Wannan din?
Kwarai kuwa.
Yanzu ga ka fara dukan mu.
Allah. Eh, ɗauki kayan
Dauki kayan. Dauke. Dauke.
Ba fa hankali ne da yaran nan ba.
Kai.
Kana son sami ke.
Gaskiya ya kamata mu sanar da iyayen mu halin da muke ciki. Abin da mai gida yake mana yayi yawa.
Ai duk iskancinsa ya san babana gaba yake da shi. Ya zama dole in je in gaya wa babana wannan abu.
Kun ga dai yanzu tsakaninmu babu kishi. Sai mu zauna mu rufa kanmu asiri, Allah ya kawo mana mafita.
Gobe goben nan zan je in gaya wa mahaifina. Ya zama dole ya san wannan abun wallahi.
Ya kamata dai Allah ya kai mu. Amin.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.
Ai, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ina wannan? Yawa sani. Suna ina magana nake fa. Ina ɗaki ne?
To kuwa ka ake yin haka? Kai ba ka kai ba.
Ye? Bari mu ɗan rage mata ƙarfi.
Eh mana. Ke ka wannan lauma. Ka wannan. Ka ta ka ta. Zo za a batta ne?
Sannan sai ka girmi kwaɗayi tun da can.
Kamar yaya?
Wala ka girmi kwaɗayi.
Kan ka daina hankali kai. Don sai in ba ka ci kana ƙoshi akwai matsala.
Ye. Ka san yaro yaro ne. Man shanu.
Eh.
Rafka shi akan kacile.
Na ba kai san wannan. Bayan ka kai a dama.
Wallahi riba za.
Yaya?
Daga a
Shi mana.
Kar ba kai mun wulakanci fa.
Kai wannan ai abin kunya ne.
Kuma ina zuba zance laumar ka shida. Wallahi ba za ka kara ba, kai ma ka tuna ka.
Yanzu kai bayan kai ga ciki zaka ci wani?
Waye gaya ma?
Abu kai ba a baka abincin?
Ai wani lokaci zaka ji ana ce Allah ya kawo bako ya ci da dan gida.
Eh. To wannan gori kai min kenan. Me haka ne? Kai zubar da mutuncin ka yayi yawa wallahi.
Dan girman Allah kar kai min wulakanci.
Kamar ya
Dan girman Allah kar kai min wulakanci akan tuwo.
Ba a gidanka nake ba ne?
To shikenan. A abin da ya sa bana san irin abin da kake min. Taka shimfiɗaɗɗiyar mara ce wallahi taka.
To ta gafa.
Yar kankanuwa ce wallahi.
Ka yanga gode wa Allah daushe. Allah yana gaya ma.
Dan ƙaran miya. Ƙara min miya.
Kawo.
Dan Allah ƙara min.
Kawo hannunka.
Ƙara min miya.
Ka sa hannunka.
Ƙara miya.
To.
Ƙara min miya.
Sai dai ka ci gaya.
Dan Allah je ka gidanka.
A wallahi.
Dan girman Allah ka je gidanka.
Ina bugun zama.
Dan girman Allah ka je gidanka.
Zuwa kake ci ma mai kyau da kake barin mu da yunwa?
Ka san wani abu?
A me ya faru?
Ka san wani abu?
A'a.
Kwara fa da muka yi musu haka fa. Ka ga irin wannan yadda muka yi musu?
Eh.
Da haka sai mun kora su gida.
Wallahi ɗaya bayan ɗaya.
Sai mun kore su.
Wallahi.
Dan ƙara min miya da Allah.
Allah.
Na Allah A je ka.
Allah kanka.
Tunda haɗama ka gada je ka ka riƙe.
Kana nufin ka ƙoshi kenan?
Yawwa.
Abincin da gama a gidansa da kanka ake kawo wani lokacin. Za ka gaya min magana. Ko baka ji ba?
Ai, ai, yanzu ke ku kawo mana ruwa, ku kawo mana ruwa. Ina ne?
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Gaskiya anti, mijinki bai da kunya, gaskiya bai da kan gado. Me yasa ke ƙoƙarin bayyana tsiraicinsa a gaban mu? Haba.
Ku yi haƙuri. Yau wata 3 kenan haka muke ta fama da shi a cikin gidan nan. Waya dole sai mun fita mun bar gidan.
To dole ne kin yi rayuwa da shi, ki haƙura da shi ko in je in gaya ma Umma.
Ke yarinya ce, ba za ki gane ba. Ai ina haƙuri ne da shi saboda ‘'ya'yana. Idan na fita na bar ‘'ya'yana, waye zai riƙe min su a gidan nan? Komai lokaci ne. Tabbas wata ran sai labari.
Gaskiya. To ke kuma me yayi zafi haka? Ba wani sai an je an gaya Umma. Ki ci gaba da haƙuri. Allah zai kawo mafita.
Na gode. Amin, ku gaida Umma.
Za ta ji.
Gidan daushe, gidan daushe. Wai shin menene yake faruwa?
Wata muhimmiyar magana ce za mu yi da ku. A kuna ji ko?
Muna jin ka.
Wato, kun dai sani cewa a cikin ku kaf wanda yake kwana a gidan ba haya yake biya ba.
Gaskiya ne wannan.
Madalla.
Tabbas.
Ban kuma tara ku dan in ce ku biya ba. To yanzu a gidan nan na shigo da sabon salo. Za mu buɗe gala a nan gidan.
Ya yi kyau wallahi.
Yau.
Haka yayi yayi.
Ni da dar.
Ku jawo manyan-manyan jaruman kusa. Kaga Adam A. Zango zai zo. Aminu zai zo. Hamisu Breaker zai zo. A mata kuma Jamila na Gudu za ta zo. Hadiza Gabon za ta zo. Hawa Waraka ita ma za ta. Umma Shehu ita ma za ta.
Ni ma zan kawo gudunmuwan Hassan Shuwa, darakta na 'yan gala a sabon gari.
Na gode.
Kana ja wallahi. Kamar da
Yana
Duk za su. Adam A. Zango, Hamisu Breaker. A mata kuma Hadiza Gabon, Jamila na Gudu, Umma Shehu, Hawa Waraka. Duk ire-iren su za mu zazzaɓo su mu kawo su nan. Saboda haka ku maza kuma yawa za mu ware ɓangaren shaye-shaye. Shisha kake sha, sigari kake sha, kodin kake sha, wiwi ce, wiwi ce. Duk dai abin da ka sani har kitsa ƙwaƙwalwa za mu buɗe wannan ɓangare.
Za mu yi da wani koken.
Sai shi ka zo ka fita
Murtala, rabu da shi da Allah.
Koken a mu ba iska ba ne, kada ka kawo mana koken nan gida. Mahaukaci. Kasi ba za ka ja mana? Da ka gama haɗa ɗanka, ka zo ka gama da huɗu. To ku maza duk wanda ya sa abokin sa dan hannu ne irin wannan, to sai ya shigo da shi nan gidan. Ku kuma mata, kun yi na gaya muku za a shigo da mata nan gidan. Saboda kuma in kuna ƙawaye mata sai ku gaito su.
Ya ne, wai ya ne.
Yawa sai ki yi wa Raliya magana, na san kawai ki ce.
Kai.
Za ta ba da
Za mu shigo da 'yan matan mu kenan.
Ƙwarai kuwa.
Ya yi daidai kenan.
Gani aya da haɗari.
Haɗari gaba ɗaya.
Bugu da ƙari kuma. Wannan? Haba ta ce ku?
A ta ci baka kenan.
Ce uwar ɗakin ku daga yau. Yau.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Allah ka sauke mai gida.
Allah ja zamanin uwar ɗaki.
Allah ka sauke. Wallahi mai gida ba ka ƙaunata. Ba ka ƙaunata.
Eh.
In kana ƙaunata ba ka danganta ni da wa'annan kasance uwar ɗakin. Zan uwar kan mi zan uwar ɗakin su.
Yan iska ne mu zai ce ba na ƙaunaki. Yan iska ne mu wai.
Ya ku amma sai dai a hankali. Allah ka shirye ku. Sai ka mutane abin da ba ku yi.
Me muke yi? Me muke yi? Yan iska ne, yan iska ne mu?
To.
Yan iska ne mu.
Da Allah shirye ku amma.
Okay, iska ke me kenan?
Ba iska ba, iska ɗauke ku.
To ke ce iska, mu ba yan iska ba ne. Ke ce iska, mu ba yan iska ba ne.
Mu ba yan iska ba ne. Allah ba lafiya.
Allah ka shirye ku. Abin da kuke Allah ka shirye
ku. Yaji, yaji. Yaji ki. Je je ki so.
Tashi dai jiki. Sai iska.
Baba, albarkacin ka ta ci wannan. Allah ne mun kaddaman mata. Allah albarkacin ka ta ci ba.
Da na cire mata.
Ana magana Hassan Shuwa za su zo. Hassan Shuwa za su zo. Darakta Kwabi za su zo. Kowa zai zo amma.
A'a malam, lafiya?
Lafiya. Gaskiya ɗaya yake a nan.
Ikon Allah, me 11 kuma?
Ai ana nufin lambar waya kenan, saboda ni ma ni shiga tarihi. Ai ga miki magana ta gaskiya, tunda nake ban taɓa ganin mai kyau kamar ki ba. Ga ki san talaliya doguwa? San kowa kin wanda ya rasa. Ga dogon hanci, ga farin ido, ga kan leɓa. A to.
Gidanmu ta can kai kwanan dama.
Eh.
To za ka ƙara shiga na biyu. To in ka shiga na biyun sai ka kira.
Eh. Layin Safuwana mai barko.
In ka gane shi.
Eh, na gane mana. Ya ce.
Kai ba Allah, saboda Allah, saboda Annabi, ka zo ka sami ɗan mutane horo ne ka ɗauki makami. A to mu ba iska ba ne nan gidan. Mu nan ba iska ba, gidan iska ba ne mu nan. Eh. Kawai zaka hukunci akan yarinya sai ka ɗauki makami. Gaskiya fi sabilillahi. Ina ma laifin ka karya ta ko ka sumar da ita shine bariki. Amma ka kawai ka zo ka ɗauki makami ka ce zaka bulma mata wuka, haka ake yi? To wace ka jefa ma masifa MTD su kira mu. To in ka san aka zaka dinga yi, zaka ne gidan nan, tunda mu ba iska ba ne. Haka ake yi? Za mu a masifa. Bariki ai ba ga bace. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Amma dai kai ka riga ka sani, in dai ba rauni ne mata ba ko bata ji a jikinta ba, kai ka san ba za ta gane cewa ta shigo bariki ba.
Kowa ya hana ka ɗan wahala, zo ka taɓa ni ka ga.
A a a a a dan wahala ne.
Ɗan wahala ne, bai tsina na mun komai saboda baya sana'a, zaman banza yake yi.
Babu ne.
Yake.
Dan banza iska ne.
Ni na san haka.
A sabon gari, kasuwa sabon gari ɗaya ne da kuta kuta shi ne shi ne.
To ai yanzu na waye, sana'ata nake yi, don haka ba maganan soyayya.
Dan iska ɗina ne. Ki kuma da ki banza ce ki ne masa. Wani abin kika jiyo shi sa kika ne masa ma.
Ni yanzu da nake.
Zai fahimta kawai akwai wani abu a ƙasa kawai a wannan magana.
To kawai dai ita rayuwa ita bariki malam, wanda yake ina son ka sai ka so shi dan Allah. Ko ba gaskiya ba? A zo a haɗa san abin da za a yi, amma ba duka ba. Yanzu kai ka je lahira a tashe ka ka kashe ta, ka ce ka kashe ta, sai ka sumar da ita ko ka karya ta.
Ya sumar da ni?
Eh, wai saboda bariki ai. To ke ma bai wa Allah, tunda kika wuri uwanki da uwanki. Ai da abin da za a yi miki soyayya ce fa.
A ba wani soyayya tunda baya tsina namun komai, kasuwanci na nake.
Ga na yadda da ke dan shegiya, na sani haka iki. Wallahi haka iki. Wallahi.
Shi ma zaune komai sai dai a maka.
Abu abin da yake ne?
Ba abin da yake. Ba ka tsina namun komai, kana tsina namun wani abu ne.
Iya kike yi yar wahala.
A'a, Ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Kai ne dan wahala.
Tsohon ɗan daba ne. Ya abin da zai zo.
Ni ma fa yanzu ido na ya.
Allah.
Ke wanda iska ce kenan. To, ki she gidan kin zo ne, to mu nan ba gidan iska ba ne mu ba za mu ajiye iska na gidan ba. Dole mutum ya ajiye iskan zai zo ya zauna.
Ai abokina karkace.
Kwantar da hankalinka.
Saboda amin wa alaikum salam. Yawa sane dai. Ya aiki. Madalla.
Dan da aiki.
Kai ma a gidan kake ko? To Allah ya maka albarka. Allah ya ma albarka. Ai wato ka san lokacin ina ƙasashen Turai. Ana tura mun da na tsaya na gane na ga cewar firaministan. Ai baka saka min wulaƙanci. Dan kai da ne mun kai na maka wulaƙanci.
Kai ga hankali.
Ya zan yi hankali? Ni ba su bi na hankali ba. Duniyar bi ka da hankali?
Ba hankali.
In ya ji maka ka bi kayan kwakwalama hankali. Wallahi kana tare da bacin rai.
Auren nan zai yi.
Eh.
Me?
Idan da na zo da wuka in ba sai na burma ma akan kayan kwalaman nan ba. Ya kake min wulaƙanci.
Wai za ka yi ba? Ba za ka burma ba.
Bai tsaya. Yaran nan zai da ko ba zai da ba?
Me zai ma? Me haka kai?
Mun fita na ƙarasa tsotsewa. To ai ba na tsotsewa gaba ɗaya.
Me haka? Gani? Kai da Allah ka fiye shafi.
Ka san abin da kake da burin sa a ranka ba ka samu ba hankali za ka
Ka inga siya da kuɗin ka ma.
Shine kawai.
Me haka?
Rike riƙe Wallahi baka isa ba.
ba. To ai ka ci ɗaya.
To na ci ɗaya ka gaya min a cikin motocin ka wace ce ta kawo kayan nan gidan.
Kai au
Ba ka da komai banza ta fi ka tsaya kana Na gaya ma.
Ne kake cewa? Ne fa na kaka gidan nan.
Da ka kawo rabo ne ya kawo ni. Wala rabo ne ya kawo ni.
Allah zan lalata harkar.
Duk abin da ka ga na ci a nan gidan rabo na ne.
Zan fa lalata harkar.
Yawwa. Yanzu abin da nake ganin za mu yi da kai shine Allah ya sa ka nama.
Za ka sa
Allah ya sa ka nama.
Sa kake haka.
Tsakanin ni da kai. Wanda ya cuci wani abu cuci wani a wannan bananza. Allah ya saka mar.
Dan ma Allah ya isa.
Na ji alamar. Allah ko a raba ko a yi
Kai ba
Wallahi ba kai sa ba. Kai na
kai zan ma karo da kai. Wallahi zan ma Kai ka ya sha kar ta jiyo ma.
karfa ji ba. Shine ka zubar mana da
Ka zubar mana da mutunci a jiyan wannan. A'a, da Allah ga. Wannan aka gaya ma.
Don ajiye maka wannan tunku ne ni?
Ha! Ka fi gane wannan kenan. Me haka kai kanka raina mutane haka.
Na rena ma muje.
Hello? Na tura ma miliyan 10. Yaushe za ka kawo min su? Ok. Lafiya lau?
Awon lafiya.
Lafiya ƙalau.
An turo 550,000 ne, saura 50,000.
Kai! Kai yanzu, wai yanzu kin nan ku ya kuri duk da na muku kutse. Yanzu
Duk kuɗinta ne wannan da kake gani, ai ba ƙaramar attajira ba ce ba.
Da ki haƙuri. Ai dole in yi mamaki. Ba ni abin ne ya fita kaina.
Za ta gane kai zuwa.
Wannan gaskiya ne.
Wani gode ba ku.
Kana ji, kaga na yi baki. Ka je kan ya so gobe sai ka dani.
La la. La
Na gajiya. Ya ƙoƙari. Ba da.
Eh.
Ai sai ka fare mata bayani na da kuma yanayin ƙarfin arziki.
Wannan dai shine dai Alhaji Tauke Daushe Daushe mai da baibayi.
Wannan gaskiya ne.
Eh, duk wata gona da ke gani, duk wata gona take gani a garin su. To gadan sa ce.
In dai kika ga gona rogo yayi kyau.
Yawa to.
Kin san shi rogo kullun dama a cikin wannan yake ke ta ƙasa yake, ko ba haka ba ne?
Sosai.
In dai gona ce ta rogo kika ga shinge ko kika ga danga, to na kakana ne.
Yawa.
Sannan maganar noman barkono da riɗi da aya, to ni ne lamba ɗaya.
Shi ne.
Sannan idan kika je kudu iko, in dai kika ga gidan wanka dan farariyar ƙofa, to nawa ne.
Eh, wanka da ba.
Ni na yadda da neman kuɗi.
A haka ne.
Babu ruwa na da kasalar jiki.
Ke ga zaki zaki ki wannan attajiri ne.
Wannan gaskiya.
Kawai a zuwa ɗaura aure. Ɗaura kawai.
Ba wani abu ni da nake.
A ɗaura fa na ji kun ce.
To me ya rage?
Kawai shikenan dan shi ɗin gabaki ɗaya wa aikin wasan yara ne.
Kai, to wallahi baka sani ba, kaga kan wannan sai in kashe kaina wallahi in tafi makaranta Nabi.
Kada Allah ga.
Allah ina gaya ba.
Kai, dakata dakata. Ina da nawa sharaɗin. In dai har za ka jura. Sai ka zama mai tsafta. Sannan kuma ka kula da ni sosai.
A guje wannan halina ne, ɗabi'a ta ce.
Sannan kuma ina da shagwababben yaro ɗan auta.
Kar ki ji komai, shi ɗaya ɗan kowa ne.
So nawa ne?
In dai yaro ne ɗan kowa ne, ki zo da shi. Na karɓa.
Guda ɗaya ne ko biyu?
Ka rabu da ita.
Ɗaya ne.
A sai Ɗaya ne makaji.
Ka rabu da ita. Ko kasuwa ta rungumo zan riƙe wallahi.
Ɗayan da yi.
Ni na gaya ma.
Mu zuba mu gani.
Kar ki ji komai.
Ka ki ji komai.
Ai zuciyata ta yi fari, ta yi wasai.
To shikenan, ba damuwa. Ni zan shiga ciki.
A dai kula.
Kar ki ji komai. Wannan Allah ya taimake ni fa. Kakata fa za ta yanke saƙa nan.
Me yasa na haƙura?
Ai nesa ce ta zo. Kuma inda ka ji daɗi ka burge. Ka go ta ayaba zada zada.
Eh, ga su nan fa.
Zagado zagado.
Ga su nan.
Kai, wannan ayabar fa zan cire ta.
Kai. Kai.
Ha, ban gane.
Kai ɗauki shasha ne.
Ai kai ne babban shasha.
Shasha ne kai.
Kai ne kungurmin shasha.
Ne mene shasha?
Shafara nan.
Allah wallahi.
Ta fi mun mata ƙaryar ta kuma ni da kai ma.
Yanzu kawai sai ka je ka tsinkan musu a ba dabe da kai mahaukaci ne?
Nan fa muka zo fa muka yi tawa wasa leman bawo ni da kai.
To ina laifi, ai ba dai ai
Ai ba dai ba sai da muka raba ta shi daga ta.
Eh, kuwa.
Harin da zagado zagado in kitsin ka.
Ba za fa ka taba musu ba.
Wallahi ƙarya kake. Me raba ni da ayaban nan sai dai ma'aikaci.
Ba za ka taba ba.
To shi kenan.
Je mana.
Wannan ayabar ina nuna maka idan ma ba mu gida ne gidan attajira. In ba mu cire ba ma wanne zai zo ya tsinke.
Zuban mana da mutunci za ka yi.
A sau nawa ka zubar mana da mutuncin?
Sai Allah shasha.
Kai mutuncin kake da shi?
Kwarai kuwa. Ba za fa ka taba ayabar nan.
Dan Allah dan Annabi ka taimake ni ka ƙyale ni mu tsinke ayabar.
Wallahi kai daushe.
To shi Shikenan.
Kar ka zuban mun da mutunci. Amma kuma na yi tunani.
Shi ne nake gaya ma. Kai yanzu nan ranka zai ɓaci kuma yanzu Yawwa, to shi ne.
Zan ai wani lokacin. Ai gwara mu je mu tsinke ta.
Yawwa.
Abin da isa an ba mu ci ba ma wani ne zai ci.
Eh, ni zan tsinki bakwai.
A'a, baka isa ba.
Wallahi ka dawo sai mu
Wallahi mu yi masala kafin mu je.
A'a, to kowa ya tsinki yanda ya iga zai iya.
To shi ke a'a, ai ka san kafi na nauyi, kar ka je ka tarmishe ni kafin abu. Wallahi sai dai a raba.
Kar ka ji ko Za mu yi masala a tsakanin.
Ne daidai.
Wannan ma hanyar abin da ka san nan ma hanyar ce ai, nan ma tana bullewa.
Nan ma tana bullewa.
Wannan gaskiya ne.
Daushe.
Na'am.
Dama magana nake son yi da kai.
To lamba ɗaya.
Ai abin da yasa nace bara mu keɓe.
Wannan gaskiya ne.
Wannan matan nan da kake gani naka guda huɗu.
Mata ƴan mata nan layin.
Matan ka na aure na gida sun yi rube sun yi isfa.
Amma yanzu kai ka tsaya ka kare min kallo, ka kalli mata na kaman albasa, ka ce sun riɓe.
A to ba sai riɓe ba ne, ai duk ka sake su. In kana kayan zaka aure hajiya, ka aure wannan hajiyar ta fi ma wannan matan guda huɗu. Sun tashi daga aiki.
Kuma ka zo da shawara.
Ka ganin su duk sallallan kushe.
Wallahi yanzu dai kaga bako na kunya ne. Yanzu bako ya zo min daga wata ƙasa, ban yi son kai shi gidana ba.
A to abin da ake A'a.
Sai min dariya.
Ka ji da kyau, in ka ji da kyau ka ji wannan shawara.
Shawara ka Kyau.
ɗauka.
Ai daɗi na da kai lamba ɗaya hangen nesa ne da kai kamar Wannan hangen ya kamata a ce ni zan yi shi.
Me da bai ai. To.
Amma kai ka riga ni da hangen nesa.
Ni lamba ɗaya naka ne ai.
Gaskiya ne.
Ai
lamba ɗaya hangen nesa ne da kai kamar mikiya.
Eh. To ai shi isa na ce ka sike su.
Wannan gaskiya.
Dukkan su hudun kaga ai yanzu ba ai aure ba tunda dai musulmai ne mu. Kana da mata huɗu za ka ƙara ɗaya ne ai ba zai yiwu ba.
Wannan gaskiya. Kuma ita wannan hajiyar. Idan Allah ya taimake ni na auri wannan hajiyar, kaga irin wannan yan gine-ginen na zamani?
Eh.
Sai ka gani ma na tsinci kaina a cikin guda.
Ga ta nan fa ana yi.
Wannan kamar irin buskin ɗin nan wafa mai dan zototo. Yawa kai wanda kana zungurawa zaka ji ya dare a bakin. Wallahi ina gaya ma.
Ai
muna da yawan rai irin wannan mai kamar buskin kabin ɗin nan.
Ai ita ma ba yarjejeniya.
Ni ma sai ka ga na sake Wannan gaskiya.
Ko ta zauna wata ran ta kwana a gidanta, wata ran ka kwana a gidanta.
Wannan gaskiya ne.
Kar ka ce fa ba za ka je gidan nan ba.
In dai Allah ya sa na auri hajiyar.
To shikenan.
Maginan ka karɓa min lambar.
Kai wannan ji da ƙarfi ne da kai.
A ni na son gini.
In ka mutu kafin ka aure ta ba fa.
Kai inda ka san zanzaro haka nake ni dai in ganni a gini.
A'a.
Ina son gini ni dai da ka san
To ba sai ka ta san gini ba, ni da abin da na gaya ma kaji.
To mu bi ta nan tsallaka ta.
Ka ji shawara ta koko?
Na ji shawara ta ba shawara ka. Na ji shawara na sha na ɗauka na ɗauka.
To sun yi inspire.
Na Wannan gaskiya.
ɗauka. Sun yi inspire matan nan ka sake su. Na gaya ma wannan.
To ya kuka yanke shawara?
A'a, ai shawara an gama ta Hajjaju. Ai magana an ka sha kaishi. Ai mun amince da duk sharaɗan ki da dokokin ki duk mun gamsu da su. Eh, duk yadda kike so a sharaɗan nan haka za a yi. Ko ta je gidanka ko ka zo gidanta, ai ba wani abu ba ne.
Gaskiya.
Ko ba haka ba ne?
Masu turo min da wasiƙu ma na ce su dakata.
A daman ka fa wannan magana ma ai. Eh.
To kun san babu abin ki a aure, kuma ni gaskiya na taɓa yin aure. Mai gidana ya rasu.
Allah sarki. Allah ya gafarta masa.
Sannan kuma yaro na yana da garin jiki. Kuma shekararsa 3. Za ka iya?
To ai biki sani ba. Idan ya kai shekara 10 ki zo da shi. Ba komai. Ɗa na kowa ne. Ɗana ne. Kai ma ɗanka ne.
Na ta dai.
Ɗanta ɗana ne.
Yawwa shi ne.
Shi kenan.
Ba zan je da komai gidanka ba, kuma sannan ni kaɗai nake son in zauna.
Wannan duk dokoki ne mun yarda da
shi ne zaman.
Da ɗan autana zan tafi, sannan kuma shagwaɓaɓɓe ne sosai.
Ai duk shagwaba sana'a ce, kuma ɗa da duk inda ɗa yake. In dai bai da shagwaba to ɗan banza ne. Daman moriyar ɗa a same shi da shagwaba, in yayi shagwaba sai a ce me kake so, sai ce gashi.
Haka ne kuma.
Sai a yi masa. Shi ne ku.
To yanzu yanda yake son ki, ai dole ya amince da duka wannan sharaɗan naki.
Ashe ka gano.
A ƙwarai kuwa na Na ga I love you a fuska.
Ka gano kenan. Ka gano kenan.
Gaskiya na gode sosai, ango na.
Ta sa miki take ba. Wannan irin wannan abin idan masoyiya ta gaya masoyi ko ne masa zuci rai daɗi ke yi. Daɗi ke rai zai ka ji ka kasa ce a komai.
Baka ce komai ba.
A to ai ni ba abin da zan ce. Ai daɗi ya yanda kika san kurma ya sha alewa. Magana ya sake hana rashin. Na ai duk abin da kika sani in da soyayya ya kamata a yi wa masoyi. Na gode, na gode, na gode. Na gode fa. Bai ba ka ji ta ce ba ne. Ba ka ce ba. To an gama ango na.
To kai ka ta gaya.
Rabon nan ce min ango na manta. Shekarun sun shuɗe. Ga ki fara, ga ki madaidaiciya, ga ki ƴar kicif cif, ƴar kicif cif kicif kicif cif.
Sai na tunzura na.
Ai dole tunzura ki. Tun da kyau ya tunzura ki, dole sai na tunzura ki. Ƴar kicif cif. Ga ki ƴar kicif cif, ƴar kicif kicif cif cif. Na gode. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh masu kallon Hausa Cinema Plus. Wannan fim da kuke kalla mai suna Mai Matan Aure yana bayyana wata matsala ce da ke addabar wasu mazaje a rayuwa.
A cikin wannan labari za mu bayyana wani mutum mai auren mata da yawa ba tare da kulawa da kuma jin daɗin su ba. Yana sakin su kamar kaya, yana watsarwa, yana samo wasu ya kawo gidansa. Wannan fim yana ƙunshe da darussa masu girma yadda rashin tunani da ɗabi'ar son zuciya ke lalata, da yadda hakan ke haifar da raɗaɗin rayuwa ga mata da yara waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ku tsaya ku kalli wannan fim da zuciya ɗaya, ku koyi darasi daga abin da ke cikinsa. Kar mu bari aure ya zama wasa ko jarrabawa ga zuciya. Ku ci gaba da kallon Hausa Cinema Plus domin samun irin waɗannan fina-finan masu ilmantarwa da nishaɗantarwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai masu amfani. Mun gode.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe.
Ina? Sannu da zuwa. Sannu dai.
Wasannunku.
Yanzu kike tafe kenan.
Yanzu nake tafe.
To sannu da zuwa. Ina kwana? Ina gajiya? Ya hanya?
Lafiya ƙalau.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya suka mun?
Lafiya su lau.
To madalla.
Ya manyan?
Lafiya ƙalau suke wallahi. Ai ni ina jin daɗin zuwan ke na. In dai kika zo ɗin nan to za ki ga komai ya canza.
Ana samun zaman
Ana samun zaman lafiya.
A to alhamdulillah, ai haka ake so. Haka ake so.
Ka san za ta zo ne?
Eh, yanzu kika zo ne ko tun ɗazu?
Zuwa na kenan. Ban daɗe ba. Yanzu nan na shigo. Wallahi kuwa.
Yanzu nan kaji ma ta zo gidan ma. Eh, yanzu ma ta zo kaji ma. To madalla. Ai ka san da yake mu ma nan muna karye ko kwana. Nan masallacin tsallake nan ladan malam matsalle muka tara ana sallah.
A ƙwarai kuwa.
Kin yi sallah ne?
A'a, ban yi sallah. Lokaci yayi ko?
Wanda ki sallah.
To shi kenan.
Yawwa, to shine ai. Ai kwara ki sallah tun dan kuka zauna sai a kai magariba. Yawwa. In dan kuka zauna sai ku kai magariba.
A'a sosai haka.
Wannan gaskiya ne.
Na gode.
Na za ki je ne?
Mota zan ɗauka na fito.
Oh, kama ba za ta yi?
Daushe, daushe, malam daushe.
Amma ce ta samu bi ta ban ɗaki. Ya nan ka bi ta ta sake zage buge na ka.
Zaki
Je
sa kurin kawai na auka kenan.
Kai shi gama nan. Ka samu dama.
Ai baka san kaga yanzu idan na auka ban ɗaki kaga duk tsiya za ta ce wannan sirikin ba na arziki ba ne. Shi ne kurin.
Ka gane lissafi Kana ta ce a saka mata a sai kenan an Za ka ɗan sai mata shi a kai gaba ɗaya.
Eh, na gano ba. In sake buge na.
Je ka.
Munafunci shi dodo ne, mai nasa wannan wawa ne. Munafikin ka yana a cikinka.
Ya mata shi.
Bibiyar ka yake yana tona ka. Gidan daushe. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne, a gidan daushe, daushe, malan daushe, daushe, malan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe. Gidan daushe menene yake faruwa? Shi rikici ne yake faruwa.
Me zan gani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni na ga mutunci da cin zarafi. Ni na ga masifa da bala'i.
Ni kawai na mai mamaki wallahi. Kawai ni ban ma tashi ni ba. Na zage buge na kurin sai na ga tamfa. Wallahi ni ban ganki ba ma ni gaba ɗaya. Na gama shiga kurin sai Sai da na zage buje na sai na ganki kuma kina wannan.
‘'Yata fa kake aure fa. Ni fa surukar ka ce fa.
Ni gaba ɗaya ma ban ganki ba.
‘'Yata fa kake aure ko ka
Na riga na toba ba hai kin san fitsari yanda yake. Dan Allah ki haƙuri, na san da wannan. Na sani suka dace ke. Na sani.
Shiga ban ɗaki ka kama ka bi ni cikin ban ɗaki. ‘'Yata fa kake aure, wannan wani irin cin mutunci ne da cin zarafi? So kake ka keta min haddi na?
Kurin dai maganan nan a daina tona ta. Abin da ya faru ya riga ya faru.
To ni ba zan iya wannan tozarci da cin mutunci.
Shi na ce ki haƙuri dan Allah.
‘'Yata fa kake aure, wannan wani irin cin mutunci ne da cin zarafi?
To me aka yi?
Ba zan iya.
Me aka yi?
Na ba zan iya ba.
In zuciyata ma ba ta raya min wani abu. Yayi. Kaga yanzu ko ba dan Allah bai kaga kin kun tarkace karan gwiwa. Ai ina zage bujan nan. Ina zagewa. Ta ji kalan kuwa.
Munafikinka yana a jikinka, bibiyarka yake yana tona ka, gidan daushe. Ka ja girma kai fa uba ne, shi ko yaro na a gida ne, a gidan daushe, daushe, malam daushe, daushe, malam daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Dawo daga nan ya ki kar ki kuskure ki wuce. Kuma ta ƙasar gida wallahi ki wannan. Dawo daga dawo daga dawo daga nan. Kar ki fita, kar ki je waje, kar ki je waje. Kar ki tere ki. Dawo daga nan. Za ki nuna da ki yake ce.
Duka mai ya gaban ka samu zaka.
To ki nuna a duniya ina jibgar ki.
Ka samu zaka. Kai ka laka ta wannan mugun duka. Ta kai duka kamar ka samu zaka.
Me yasa bata tsaya ɗaki na gama jibgar ta ɗaka ba?
Ita mutunci wallahi. Kai ce mana ta wallahi. Ke.
Tambaye ta kaji mai ta.
Kika ce sai shi. Ki mu tafi.
Wallahi kaɗan kika gani. Ke biki san ni ba.
Ki mu tafi. Ki mana ta wallahi. Ta ba ta mun ba.
Kai baka san me tai mun ba.
Ta mun ba wallahi. To
Yar mo na fa ta kwashe mun fa.
Ta baka ita? Eh, jibin da kai mai mun da yarinyar nan.
Yar mo fa ta yar mo, yar mo.
Wace ce yar mo?
Yar mo nake murzawa ta kwashe.
Gidan daushe.
Ki ji mutum ma. Kauda miki ta ƙarshe wallahi.
Gidan daushe.
A kawai kun mai da ni wani butatan ko? Kun ɗauke ni ban san me nake ba. Kai haƙuri raina ne baki.
Gidan daushe.
Wallahi tallahi raina.
Gidan daushe.
Wallahi.
Wallahi raina ne a bashi. Wallahi za ki gane waye. Wallahi raina ne a bashi. Shige mu tafi, shige mu. Kauɗa miki ƙafa yanzu kan wallahi. Eh to ai akwai tsohon bashi ba akwai tsohon bashi na kanta. Hanga! Hanga! Kanga!
Mu je mana.
Kaga! Kaga! Kangani! Kanga! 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 Ai ni gaba ta kai ni dama. Wannan shine hanyar kawai da zan samu tukare na babu babbaka. Saura waccan.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yawwa, ina yanzu kaga bari in nemo lambar A'iyar kwalama. Yaya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To madalla.
Madalla.
Ba abin da zan ce sai dan ce na gode.
Wallahi tallahi.
An yi min duk abin da za a yi min an yi min.
Wallahi tallahi.
An gayyato min mutane an zo an yi ƙoƙari. Maroƙa ma na ga ku kuka sallame su.
Mu muka sallame su. Ai kana ta kica kica.
Ai ka san yanzu hankali na yayi ciki.
Eh.
Hankalin mai yankan kaba ya koma Tunda na ga yan ragowar tawagar matan da suka kawo sun fara fitowa.
Ya koma, na sani ƙwarai. fara fita ko? Eh, ƙwarai kuwa.
Shine nake so na yi ƙoƙari na samu na kai.
Ai nace maka ai ci da ƙarfi naka. Ci da ƙarfi ƙwarai kuwa. Ya bugo mun waya.
Kai ci da ƙarfe mun komai.
Ya yi
Kaga wannan rumfa fa wannan da aka yi ta dambarwawa da wasu kiɗan dangi. Nan fa duk tawaga ci da ƙarfi.
Ai nan wannan yariyar jiri ya kada ita ai. Allah ashe aljanu ne da ita.
Wallahi da ita.
Wallahi.
Kuma yanzu ita wannan ya kaga ƴan kawo amarya sun fara Ka gansu da sun fara.
Nan kuwa. Ina ce ma dan gwashalo.
Wannan Land Cruiser ita ta kawo su.
A wancan
Land Cruiser ne ita ta kawo su.
Ga ta can na ganta ga ta suna
Kaga wancan balbo ta ƙarshe. Ta ma duk tawagar mata ta kawo.
A'a, iko Allah.
Ka san da yake auren fa aure ne na gaske. Aure
Dan gwashalo ma.
Yanzu zan abin nan sai Allah ya tafi mu da.
Kaga tsaya dan gwashalo mana.
Eh kaga suna fitowa.
Yace wani dafa yake so ya baka. Saboda ka san shi ango in zai shiga ɗaki.
Wannan gaskiya.
Dole sai ya tsumu.
Ya je da addu'a. Eh ayi addu'a ayi alwala ayi sallah.
Kware kuwa.
A gaida Allah madaukakin sarki.
Kware kuwa. Ka Ka yi addu'a sosai.
Wannan gaskiya. Haka ne.
In ka dafa ka riƙe kafafuwanta.
Ina zuwa kaga suna fitowa dai yan kawo amarya.
suke na gani
To shikenan. Sai da safe kenan ko?
Shago.
Shago. Kadan ne zan tinkari shago.
Shago da aka nace. Shi ma ai sai da ya mun waya.
To kuma shago mutumin da shi na fara tura wa
To ai akwai kaji guda 10 da yace zai kawo.
Dan gwashalo kenan.
Yawo yace kakka shiga.
Eh, ya ce zai turo min da dan gwashalo.
dan Yawwa yace.
To amma kai me zai hana ni na shiga ciki? Idan ya kawo kajin sai ka zauna nan dan nan kan dakalin kwar gidana sai ka doka min ko?
A'a ai kuwa.
Shikenan.
A'a ka
Ba bori da sanyin jiki fa ka san amarya fa ba mata irin wannan.
Garaya. Kaka tafi wai da so nake wayannan wannan motar nan wannan abin nan wannan mai garaya.
Sha'u mai garaya na gaya musu nace gindin waccan ɗorawa suka zo daga gabar.
Kunami ne a gurin ai shi da kaga ba su zauna a gun ba.
To kuma ina ni ina ango ni zan zo in baje musu ƙasar da za su yi garaya ya kace min irin wannan.
To ai gaba ɗaya ni na so a Kaga tsaya ka ji.
Barin wannan. Eh.
Shi ɗan gwashalo fa.
Ɗan gwashalo mai kaji.
Kuwa. Saboda akwai wata Kware kuwa.
Ya zo daga daura kenan.
Daga ban wannan.
Kazar amarya ta sha kalwa.
Eh.
Duk yadda ka kai da zafin magana sai ka koma biyu.
Gaskiya.
Kana jefawa dai na. Na zuwa kaga. Ai zan je na wuce ko?
Saboda murnar bikin naka kaza tana dariya haka ya dinka ya yanka ta.
Ya kazar London ce.
Ita.
Ka san da yake akwai kaji na London.
Eh.
Wanda shi kansa mai girma Galadima yake zai turo da su.
Sarki.
To kuma Sallau Arawa da muka yi magana da Sallau Arawa ya ce to Malam Daushe abu ɗaya zan ma.
Eh.
In dai maganar amarya ta tare to zan turo maka da raguna irin na ƙasar Kamaru.
Yawwa.
Dan kai kiwo. Bari wannan.
Saboda yanzu wannan hanya kaga maciji ya wuce ta ina giftawa sai na gaishe. Maciji ta nan na ga ya silili muna magana nan da kware kuwa ya gifta ta nan yanzu.
ya To barin kama.
Na so ka yi haƙuri mu bari nan kamar awa 2 ko 3 haka.
To kuma ya zan yi da amarya ta ina ango. Yanzu maciji sai kori ango. Yan ka za ta ba.
Eh?
Ya da lemukan masu sanyi. Sanyi. Ai zan je na. Ina zuwa. Yawan na zuwa.
Ai ya bani da wannan kanwa amaryan nan. Wannan yarinya karaman nan mara kunya nan take mutane fitsara. Kanwa su triple ɗin nan. Wani eh me kace?
Gidan daushe.
Mijin uwa shi ko ba ne, ka biyayya fatan ka gane.
Mun gode Allah. Allah kai mana komai.
Aure shi babbar sunna ne, a yi shi wannan kuma lada ne.
Kaza wani lokaci in ka jira sai ka yaga leda.
Shi gidan daushe, wai shin mene ke faruwa? Daushe,
Mariya!
daushe, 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 malam daushe.
Kai! Amarya ba ta laifi. Duk abin da aka saba rana zai zo ƙarshe. Kola kenan. Kwabɗa mata kola. Wato waye shigo min da wannan katon? Waye wannan cikin falo na?
Zo da sauƙi.
Fito, fito, fito. Wani katon banza na gani a falo na zo iya min shayi. Waye shigo min da wannan gungurmin katon nan gidan?
Shi ne yaron da na yi ma bayani.
To kuma yanzu wannan shine yaro? Sai ki ce min kungurmin kato za ki zo zaman aure da wani kungurmin katon banza.
Kaga yanzu ka kukan da yake kaza zai ci.
In da wannan kaza ce ba zai ci ba. Ba zai ci ba. Kwalelan kare da hantar kura. Kwalelan kare da hantar kura ba zai ci ba. Kurin. Yanzu tsakaninki da Allah amarya yanda da miki kaifin basira ki ɗauko min girkeken banza ki shigo min da shi nan gidan. Kaga da kukanka da kukan motar 'yan kwana-kwana a guri na uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
To wallahi zan koma. Ciki zan koma in dai ba za ka bashi kazan nan ya ci ba.
Kamar kaka za ki koma.
Kawai ka ɗauko kaza ka bashi sai in koma ciki in rufe ƙofa.
Kamar kin san dai misali dai. Shike.
Don wannan in ba shi ba ni.
Na san da wannan. In bata ba kamar da mugun yawo.
Ba zai ci wannan ba, ba zai ci wannan ƙwarar ɗayan ba, kakka ci.
Wannan jiniyar taka da kake ta banza ce tunda baka da nama. Wallahi. Wallahi.
Zauna ka ci. Zauna ka ci, komai ka ci. Idan ya ci abin da ya rage in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba mu haƙura.
Wannan gaskiya ne.
Eh, ci.
Gidan daushe, gidan daushe, gidan daushe.
Yanzu kai. Ya kike
Ka haɗa duka ka shanye su.
Ki shanye wannan kayan kayan zaƙin?
Ya shanye gabaki ɗayan su sai ya cinye. Abin da ya ragowa in mun samu mu sa a bakin mu, in ba mu samu ba haka za mu haƙura.
Shikenan.
Eh.
Kuma dai tsakani da Allah zaƙin kazan nan yanzu a ce an tattare min kazan nan an jibga wani.
Ai ka ci rabanka, ai ban ma san ka shigo ba ne. Sa'a ka ci, bai fito da wuri ba.
Allah ne ka min kaifin basira. In sai a rage mata ƙarfi na tuni wannan ɗan gangamin za a tura gaba ɗaya.
Daushe.
A duniya ina son kaza.
Kana
Kai. Duniya ce.
Maza autan mama, zauna ka ci. Bari ma in zauna a kusa da kai.
Amarya ce da. Ka ci a hankali tunda baka saba ba.
Maza ka cinye kazan nan kar ka rage.
Kai. Amarya, maganar kaza na da ya ci kaza. Amma dai ba nan zai kwana ba.
To ashe ni ma ba zan kwana a nan ba. In dai har ba zai kwana a nan ba, domin amfanin yi ma jawabi tun baya.
Ke na auro ko ka ɗan gangami na auro?
Dukan mu ka auro.
Wannan abin da nake ganin zai yiwu nan ƙasa kan layin kika karya kafana. Akwai ɗaki na masu gadin irin sabis ɗin nan. To na nemi alfarma za su bashi ke kwana.
Ashe za mu je mu haɗu uku daga ni har masu gadin da shi mu kwana. Fata kafar shi ba ma rabuwa.
Kai, kai,
Maza.
Yanzu kina ganin wannan ma'abocin cin gwaza makani ne. Gwaza makani wannan ya samu.
Eh, yau kuma ya samu kaza.
Wannan gaskiya ne. Dan ya gamin wajen kan. Allah ya isa na.
Ya ware shi kai yaron. Sai ka
Ya gamin wajen kan.
Ya ƙara ka hannu maki hannun.
Ko in samo ma kofi. In samo ma kofi? Ko in samo ma ludayi? Da ya ce isa in gane mahaukaci. In samo ma ludayi?
Ko kai ne babban mahaukaci, kaka ƙara cewa ɗana mahaukaci, ka kiyaye ni.
To yanzu ban yi wasa da ɗana ba da wa zan yi? Ai ɗana ne dole in yi wasa da shi.
Yawwa. Amma kaka ƙara ce mai mahaukaci mai gida.
Ko in samo maka ludayi? Ko in samo maka kofi?
Kai tsawa kake mai fa.
Kai!
Dama ba wani abu ne ya sa na zo ba, saboda yadda wannan bawan Allah Daushe ya ci mutunci. Ya ci mutuncin mahaifiyarki. Ya tana ta shiga banɗaki ya bi ta cikin banɗaki don rashin mutunci. Bai san darajar ku ba. To shine na tsaya ne ɗan nazari na ce to gwara in zo in same ki mu yi magana da ke mu samu mu fahimci juna. Na samu ni in aure ki. A ce kamar mahaifiyarki tana ban ɗaki ya shiga ya ce zai zuge wando saboda Allah saboda abin nan.
Abin duniya baya ɓuya.
To, wallahi mun ji labarin wallahi.
Ikon Allah.
Wallahi. To, kin gani? Shi ne dama na zo na ce gwari in zo mu tattauna da ke in samu ni mu samu mu fahimci juna ni na aure ki. Ai wannan abu ne mai sauƙi.
Ni fa ba shi ya ce.
Waye ce ki tafi?
Bai kore ni ba tun da ya leƙa mahaifiyata a banɗaki. Ta ce ba za ta ɗauki wannan iskancin ba, ta ce sai na ta.
Ba na ji ba ne ba wai da ya shiga ban ɗaki ya ga mahaifiyarki a ciki ba. To ni in ni na shiga ciki wallahi tana tsugune wallahi rufa ido na za. To ai wannan rahin mutunci ne amma kin ga idonsa a buɗe ya shiga ciki saboda rahin mutunci.
An kuma.
Me? A misali ma nake miki wai a ce. Kin gani? Babban littafi safi na 6 in kika duba Kitabul Ma'aruni za ki gani in mutum ka saki matarka ta tafi kamar ka sake ta ne.
Ikon Allah, wana littafi ne kuma kitabul menene ma'aru?
Kitabul Ma'aruni. Na ce miki Kitabul Ma'aruni shafi na 6. Kisra ta 8 in kika duba za ki ga in dai mutum ya ce da matarsa tafi to kamar ya sake ta ne ba aure a tsakaninsu.
Da sarki rawahul waye kuma.
Kin gani?
Gaskiya ni yanzu ko da zan karɓi wata soyayya sai mijina ya ce ya sake ni tukuna na yi idda tunda ba aure akan aure ai.
To shikenan. Ai wannan abu ne mai sauƙi. Aure kan aure. Yau misali tun da ya ce ki tafi aikin tafi. Kin gani?
Ni fa gaskiya abin da isa dama na zauna da shi saboda ‘ya'yana kuma bai sake ni ba. Ina da ‘ya'ya fa.
Magana ƴaƴa da kike faɗe, ki rabu da shi ƴaƴan me ki ƙyale masa, ki zo mu yi auren mu mu ƙyanƙyashe wasu.
‘Ya'yan? A kyankyashe sai ka ce wasu kaji?
A wani kaji? Wallahi ki zo mu yi aure mu ƙyanƙyashe wasu shikenan fa. Haba ma kai kai wallahi ne kin ɗauke ya ga lokacin da kalli masa ki tauhe jikin jami kawai gaba ɗaya da kika san in riƙe ki amma yanzu abin da nake so da ke kawai shikenan.
Ni dai gaskiya ba wata soyayya da zan amshe shi da aure na a kaina.
Eh.
In ka ga na yi abin sai dai in mijina ya sake ni. To in ya sake ni ba yanda zan yi.
Na fahimci cewa ba za ki gane abin da nake nufi. Eh, amma kuma wallahi za ki sha wulakanci a gunsa. Allah wallahi saboda irin mugun nufi da yake a kanku wallahi mugun nufi da yake a kanku wannan mutumin ba mutumin arziki ba ne wallahi. Ki shawara abin da kika kudurce a zuciyarki eh shikenan kawai ba matsala. Eh,
Ya sai na yi tunani.
ki shawara ki abin nan. Allah sa dai ba za ki da mugaye ba. Eh, ma maza ki da gida. Amma da kin daka ta tawa da mun yi auren nan mun kyankyashe wasu ƴaƴan.
Lallai alu aure ya yi daɗi. Garba jikan Garba habu na habu. In kiyama ta zo. Yi shiru ango zauna. Zauna ango. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Zauna mana. Daushe. Daushe. Me ya faru? Amarya ce ta mutu ko kuwa? To kai banda abanka ango, maimakon a ganka kana dariya kana washe baki, sai kuma mu ganka ranta ba ta
Kuma ba share baki ba kama take ban ta kama kukan za yi kukan za yi.
To ai kukan ka zo da shi. Kai.
Kwanan goyo fa ne fa. To kwana ne fa da goyo fa a gidan fa.
To banda abanka Daushe, me dan kai goyo ba me ya laka goyo ba? Wani abu ne dan ka goya ta? Ka tallata shi ka.
Kwana ne fa da goyo kamar masara fa a gidan Ina yaron da tace za ta zo da shi?
To ai shi ne. Eh.
Ai ba jariri ba ne. Yaro ne madakin ƙato. Wallahi duk girman injin nika sai yaron nan yayi gammo ya ɗauka. Ya kusa binka.
Yaron?
Shi ta goya min.
Kamar ya ta goya a bayan ka kwa?
Ta goya min shi. Bai ya hana ta bacci.
Eh, a kware. To kai renansa kenan. Kai kamar yaya ni fa ban gane harkar nan. Ka zo ka ni ka dame ni da kuka?
Raina ne ya ɓaci.
Haka ake yi?
Raina ne ya ɓaci idan ban yi wannan kukan ba, wato ni na sa abin da.
Wai kai kana nufin da ka goya yi ba zai kashi rumfa ba?
Wace rumfar? Na tsakar gidan fa inda ta goya min shi ba. Zani fa bai sai ya ɗauki wannan ba. Igiyar shanya muka kunci yadda ka san za mu goye damin rake haka ta goya min shi. Kwana ne da goyon wannan katon banza a tsakar gida.
Shi yaron.
Shi ƙato dai.
Ai yaro ne dai ba haka tace ba.
Ƙato dai, ƙato.
Kwarai kai ka.
Kwana ne ina zagaye tsakar gida da shi. Yaro ƙato ne madakin ƙato.
Ita tana ina?
Tana ɗaka tana bacci.
A an haɗu da aiki.
Yawwa, saboda haka ni na san irin kwanan da na yi. Yawwa, ni na san irin abubuwan da na yi. Amma kar mu ƙara haɗuwa da kai kai mun irin wannan abubuwan. Har mu ƙara haɗuwa ka ce min ango. Yawwa, ka bar ni kawai.
Wai kai kana nufin ba a komai ba duka daren nan hawaye gari sai goyo?
Ye?
Eh.
To yanzu kai ban da bulkumi ne kai, ya zan iya komai da goyo? Budiddigi ne ni? Ya zan iya komai da goyo? Nan da goyo budiddigi ne ni zaka ce na yi wani komai da goyo?
To ɗaya. Yanzu me kake ganin za a yi?
Yanzu ka ban shawara.
Yanzu shawarar da zan baka ita ce guda ɗaya.
Eh. To.
Mafi sauƙi mafi masala.
Na gode.
Ka yi haƙuri. In an ci moriyar ganga wata ran za a yi da koranta.
Wannan
Ka ci gaba da haƙuri.
In ci gaba da goyon kwauren ƙatan.
Ƙwarai kwa ya za a yi wata.
Kai ban abin da ban gane ba.
To.
Ka ce in yi haƙuri, in yi haƙuri da me? In yi haƙuri da shiga ɗaka ko in yi haƙuri da goyon ƙato?
Ai Daushe.
Na'am.
Duk abun nan guda biyu sai kai haƙuri da su. Dole ka ci gaba da wata ran kai haƙuri za ka ci moriyar ganga ka yi da koren wata.
Da shiga ɗakan.
Kwarai ko ai abin da ya zo a haka.
Yanzu kai kana ganin ango zai yi haƙurin shiga ɗaka?
Wata ran sai labari.
Wannan gaskiya ne.
Ko kuwa?
To, Allah ya mai da komai sauƙi.
Amin. Ɗaya mana kai da Allah ne magana kana. Wani ya haka? Kai ana shawara kana ta wani uban kuka sai ka ce wani.
Yanzu ban da wulakanci da goyo zan yi wani abu. Man da ɗan iska ne kai.
Kai ya kake gani za a yi?
Kunkuru ne ni zan yi wani abu da goyo?
Ya za a yi?
Dala gurin kan da akwai ɗan wani abu siya min algaragis.
Bata baka abinci ba?
To ina na tsaya ma ka yi abinci.
To kai shikenan ka tashi ba komai ba wancan labarin ba wannan?
Dala mai hika Jakara ka siya min gwar.
Assalamu alaikum masu kallon fina-finan Hausa. Muna maraba da zuwan Hausa Cinema Plus, gida ɗaya tilo na zafafan fina-finan Hausa da nishaɗi, gargajiya. A Hausa Cinema Plus za ku kalli jerin fina-finan Hausa da abubuwa masu taɓa zuciya da za su nishaɗantar da ku. Muna buƙatar ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa domin kada ku rasa komai da za mu ɗora a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa Cinema Plus. Hausa Cinema Plus, nishaɗin makallata.